Hanyar Allah bace, ba abun da ke cikinta sai halaka. A cewar jarumi Khalifa Bello Bibi Dan Beauty.
Ban yi dace a cikinsa ba, dole ta sani na daure na.
Ɗaya daga cikin jarumai a masana'antar Kannywood, wato Khalifa Bello Bibi, ya fito ya bayyana nadamarsa kan shiga harkar fim da fitowa a cikin wasu fina-finai da ya taɓa yi a rayuwarsa.
Saboda na ɗauko mai yawa.
Jarumi Khalifa Bello Bibi, wanda ɗan asalin garin Gusau ne ta jihar Zamfara, ya bayyana waɗannan kalaman ne haɗe da wani hoton da ya ɗauka a cikin wata zindimemiyar mota wanda ya wallafa a shafinsa na kafar sada zumuntar Facebook, inda yake rantsuwa da Allah akan cewar fim ba hanyar kirki ba ce.
Zama haɗin saurayi nake ta faɗin so.
Domin a cewarsa, ina ma da a ce bai taɓa yin fim ɗin ba kwata-kwata a rayuwarsa. Ji nake yi na yi nadamar da na taɓa yin fim. Na rantse fim babu hanyar Allah a cikinsa. Yana kai mutum ga halaka. Ba za ka fahimci hakan ba sai a lokacin da ɗaukaka ta zo maka. Domin za ka riƙa yin ado da kaba'ira, wa iyazu billahi. Allah ya ƙara mana kusanci ga manzansa.
Rawar ido ke sa da na sani tun yau da
Ga duk mai bibiyan al'amuran da ke faruwa a masana'antar shirya fina-finan Hausa da Kannywood ba zai rasa sanin fuskar jarumi Khalifa Bibi a cikin fina-finan Hausa ba, musamman babban fim ɗin nan na Zawarawa, wanda a cikinsa ya samo suna Ɗan Beauty, sakamakon rawar da ya taka a cikinsa a matsayin matashin telan da wata babbar hamshakiyar mace mai budurwar zuciya ke nema da lalata, wato Aisha Ɗan Kano kenan a cikin shirin.
Wacce na sa ciki sai ta fice da halin su da bai.
Shi dai jarumi Khalifa Bello Bibi ya taso da matuƙar sha'awar yawan kallon fina-finan Indiya, wanda bibiya da yawan kallon yau da gobe ne kuma har ya sanya shi fara ji da kuma iya furta yaren Indiyancin, domin an kai ga jallin da ba abin da baya jin idan yana kallon fina-finan Indiyan.
Jin ɗanɗano Hafsat ce ta fito daga.
Sanadin hakan ne kuma ya samu kimtsuwar sha'awar yin fim ɗin a zuciyarsa, ya dinga fata da mararin shiga da zama jarumi shi ma. Tafi tafi kuma har dai a ƙarshe ya sanar da iyayensa ƙudurinsa na son shiga harkar fim ɗin amma na Hausa, wanda da farko, kamar yadda ya ce, dariya suka yi masa, suka ɗauki abin a matsayin wasa, amma da suka fahimci da gaske yake yi ne, sai wani kawun shi ya zama masa tsanin shigarsa harkar fim ɗin ta hanyar haɗa shi da jarumi Ali Nuhu.
Kuma ya kan fara bisa sannadi Bibi ce fa.
Daga nan Khalifan ya tsinci kanshi a harkar fim ɗin, inda ya samu arzikin fara fitowa a cikin fim ɗin Malika, wanda daga bisani kuma ya ci gaba da fitowa a cikin wasu fina-finan da suka haɗa da Ni da Ke Mun Dace, da kuma fim ɗin Haske Biyu, da fim ɗin Zare da Abawa, da fim ɗin Ke Duniya, da Ahlul Kitabi, da fim ɗin Matawalle, da kuma fim ɗin Matar Hamza. Khalifan ya kuma fito a cikin fim ɗin Cikar Buri da kuma Tsananin Rabo, da Sirri Ne, da kuma Kuɗi a Duhu, da fim ɗin Jarumin Maza, da fim ɗin Nas, da kuma fim ɗin Zawarawa, wanda shi ne ya bashi suna na Ɗan Biyutin. Daga lokacin kuma ya ci gaba da samun aikin fitowa a cikin wasu fina-finan da dama, kamun daga bisani ya yi batan dabo ta hanyar daina gani ko juwa ɗuriyarsa na tsawon lokaci a farfajiyar masana'antar Kannywood ɗin. Sai kwatsam a wannan lokacin kuma ya fitar da wannan sanarwar da take bayyana matsayarsa kan tsawon lokacin da aka daina ganin fuskarsa ta hanyar furta waɗancan kalaman da ya yi. Kuma Khalifa Ɗan Biyutin bai yi wani ƙarin bayani ko bayyana dalilin da ya sanya shi ɗaukar wancan matakin fitowa duniya ya furta kalaman da ya yi ɗin ba.
Ta rikirkice idan na bar ta fana yau san ka.
Kuma dai me yayi zafi, da fatan Allah ya tabbatar da alheri ya kuma shiryar da al'umma kan hanya ta gari akan kowace harka ce a duniya, ba ta fim kaɗai ba. Amin.
Fatima sai dai a farko ta yi mini gardama dan bata ƙaunar mai yin fankama, ashe maɗi ta fi so kan shan zuma, tana gudun gori ko takama, shi mai kuɗi bai gaban ta rayuwa. Kwana a tashi da shan soyayya tsiro bayan da na.